Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da martani da malamai suka fara wa juna game da rushe-rushe da wato sabon gwamnan jihar Kano mai girma Abba Kabir Yusuf ya fara a jihar Kano. Mun kawo muku shirye-shirye game da rushe-rushen da aka fara daga filin sukuwa, wato har ta kai ga an rushe Daula Hotel, sai kuma jiya muke ji labari wato mai girma gwamna din ya je da tawagarsa an rushe gine-ginen da aka yi a jikin masallacin Idi. Ya gabata a baya mun kawo muku saƙon Malam Ibrahim Shekarau da barista Isa Rijiyar Zaki game da wannan rushe-rushe, inda barista ɗin ya yi bayani akan yana da kyau idan za a yi irin wannan a yi komai bisa ka'ida, kuma kada Malam Ibrahim Shekarau ya ce kada a gaggawa. Barista Ishaq ya ba da shawarwari waɗanda suka dace. A cikin jawabansa ya goyi bayan wani abu, bai goyi bayan wani abu ba. To ai mun ci karo da martanin Malam Muhammad dan gidan marigayi Malam Aminuddin, yana martani ga malamai waɗanda suka fara suka ga wannan tsari da gwamnati ta zo da shi. A cewar malam, wani abu kamar ƙwallon ƙafa ne, wanda yake da bal a hannu a ƙafa shi ya san inda ya kamata ya juya sarrafa. Malam ya kalubalanci malamai akan rashin yin mubaya'a ga shugaba. Bai kamata kana musulmi ba a ce baka yi wa shugaba bai'a ba, saboda musulunci ya hana tawaye, hakan zai haifar da fitina a cewar malam. Waɗannan jawabai na Malam Muhammad Aminuddin sun biyo bayan jawaban da aka ji daga wajen wasu malamai, wanda daga cikinsu akwai barista Ishaq Rijiyar Zaki. Kamar yadda muka ambata, babu laifi mu fara waiwaye game da maganganun barista, sannan kuma mu dora da maganganun Malam Muhammad. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya.
Ya zanto cewa wani abu da za a yi na buƙatuwar mutane. Yanzu misali a ƙofar Wambai sai a ce ana neman asibiti, ba wani fili da ya dace daga wannan masallacin sai wancan extension ɗin nasa. Gwamna sai dai zo ya bayar da notice kuma ya ce za a yi asibiti a nan gurin. Bayan notice sai me? Sai compensation, sai a zo a biya ku, ko a biya ku da wani filin ko a biya ku da wani kuɗin. To da wannan ne ake karɓa. Ana karɓa ne ta hanya biyu, ko dai overriding public interest, ko kuma da aka baka land ɗin, condition ɗin da ke ciki ka kasa cika shi. To daga nan sai a karɓe. Gwamna na iya karɓewa, amma ba wai kawai ka karɓe don mai yiwuwa ko don ina jin haushin wanda ya bayar ba, ko don ina jin haushin wanda aka bawa. Wannan ba daidai ba ne.
Wannan wani ɓangare ne na kalaman barista Ishaq Rijiyar Zaki kan wannan batu, kamar da ya gabata kun riga kun saurara a cikin shirin da muka gabatar muku. Yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawabin Malam Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi, inda ya martani ga wasu daga cikin malamai ba tare da ya ambaci suna ba, waɗanda suka fara suka game da wannan tsari da gwamnatin jihar.
Zaka bashi zai je ci ballin, wani da zuciyarsa ya ci ballin ya gama, amma yadda kake so ba haka yake kasancewa ba. Shi kuma wanda kake so ya aikin ya ga mai gani ya kasa yi, ko ba haka ba, zai doka ya kasa doka. To yadda kake ganin dan bal yana kuskure, kana so yi bai maka daidai ba, to mutumin da yake kan mulki shi ya san me ya gani. A nan garin an taɓa mulki, wayanda suka zo ba suna faɗa sunaye ba saboda babu kyau, suna so su yi magana akan shari'a, amma an yi wajen wata 7 ba a tafi wani ba kafa kwamishinoni ba, ba a sa tsarin shari'a ba, saboda da aka zo sai ga abin babban aiki ne, aiki ne babba, aiki ne ja. Saboda mutum yana waje yana bayan fage ya ce zai ci gyaran gwamnati kai tsaye a lokaci ɗaya. Ina gani wannan akwai gaggawa wajen yin hukunci, kuma akwai saba likita in ji wani. Haka kamata yi kai musu addu'a ta alkhairi. Daga cikin munasaha da wanda zaka musu addu'a lahum, kai musu addu'a fi zahal ghaib, ko da ba cikin jama'a ba. In baka so kai musu addu'a a ce kai dan gwamnati ne, in musu addu'a a daki. Allah ya cire gwamnatocinmu na Najeriya.
Yanzu da ake wahalar nan na mai, an cire subsidy. Maganar subsidy magana ce wanda ko aka je na faɗa, amma mu san me yake faruwa ba. Wa'inda ake ba subsidy nan suke mora, ni ban taɓa ganin ɗaya daga cikin su ba, kai ma baka taɓa gani ba. Kuma da aka hana baka san wa aka hana ba. Wanda suke balle bututu suke kwashe crude oil ɗinmu suke sayarwa, ba mu san alherinsa ba, suna da yawa. Wanda suke buɗe lalitar gwamnati suke sace kuɗi, kai hanyar sata a Najeriya yana da yawa. Ba zan yi kafara ba, ba wata ministry wacce za a buɗe ta ba a sace lalitar ta ba. Ba a buɗe, ba a fasa buhun ta ƙasa ba ta dinga yoyo. Duk ana yi a Najeriya. To hanyar sata a Najeriya wuraren da yawa. To amma a sanyawa guri ɗaya ƙahon zuƙa, wani suke cewa saboda 'yan arewa ne kaɗai suke amfana, beneficiaries ba su ba ne kaɗai, akwai wanda suke buƙata. To amma ya kamata a ce an yi adalci. Saboda wannan shugaba da ya zo na Najeriya kamata ya masa addu'a ta alkhairi. Allah ya shirye shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya bashi bitanata salihah, su ne masu ba da shawara na gargari wanda su nuna masa aiki na alkhairi kuma su taimaka masa wajen aiki na alkhairi. A bashi shekara ɗaya, shekara biyu, a gani. Sannan in za ka yi ci gyaransa ba cikin jama'a za ka fito ba, ka je inda mutumin da zai iya gaya masa ka gyara masa. Wannan gwamna na Kano, Abba Kabir Yusuf, aikin da ya fara yi babu ruwanmu a ciki. Lokacin da ɗaya gwamnatin ta yi rusau ake ban labari, wata makaranta ce aka fitar ɗalibai aka rushe aka yi plaza, ba wanda ya magana, ba malamin da ya fito ya magana. Yanzu kuma wasu da aka ba su filin gwamnati suka gina kantuna, an zo ana surutu. Mun yi gaggawa, wallahi mu muke jawowa Allah yake bala'anta mu da shugabanninmu. Saboda na farko bai musu baya ba, wannan baya cikin tarbiyya ta musulunci. Bai kamata mumini ya rayu a cikin daula ta musulunci ko ƙasa ta musulunci da shugabansa bai musu baya ba. Saboda me yake kunna fitina yake auka, da rashin fahimtar juna, da ƙeta da mugunta da gaba. Wannan ba musulunci ba ne. Shi musulmi baya zalunta musulmi, baya wulaƙanta shi, baya masa ƙarya, baya cutarsa. To amma mu abin da muka iya, shugaba ya zo bai iya ba, mu zage shi. Kuma shugaban nan ne, gobe kai ne, gata shi ne. To lallai idan muna so mu gyara, Allah kawo mana ƙasa mai alkhairi, Allah ya maganin abin da muke ciki, to sai mun gyara zuciyarmu, mun gyara bakunanmu. To ko ina ganin mutumin da zai buɗe alƙalaminsa da bakinsa ya zage ga wannan gwamnati yayi wuri, ya musu addu'a ta alkhairi ko ya ba su ikon yin gyara. Sallam ya ba mu labari game da alƙali, game da shugaba. Yace idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu min ajran. Idan alƙali ko mai hukunci yayi ijtihadi kan gyara, kan yin wani aiki, in yayi daidai yana da lada guda biyu. Idan ya kuskure falahu ajrun wahid. Idan ya kuskure yana da lada guda ɗaya, saboda ya nemi alkhairi ya gyara, amma abin bai kasance haka ba. Ɗauka ni a fahimta ta, lallai wayannan shugabanni namu addu'a za a musu, Allah ya riko da hannunsu, ya sa su yi aiki wanda yake gwadabe, shine fa dace wanda zai amfani mu. Amma ba a dinga zage ba ana surutu. Allah ya gyara mana su, mu ma Allah ya gyara. Saboda a kullum muka zage su, bayan shekara 4 wani zai zo daga cikin mu, shi ma ya yi zagin, shi ma zo a zage shi. Kaga Najeriya ba taɓa kyau ba kenan, ba mu taɓa jin daɗi ba, sai dai mun shiga aljanna. To ba haka muke so. So muke Allah gyara mana ƙasar nan, gyara wa ƴaƴanmu da jikokinmu samu rayuwa mai kyau.
To da farko ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya saka malamanmu da alkhairi, dukan suna ijtihadi domin ci gaban al'umma. Babu wani daga cikin su wanda na tuhuma da mugun niyya ko wani abu makamancin haka, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Amma idan muka nazarci kalaman Malam Muhammad, za mu ga cewa in muka yi nakadin abin za mu ga akwai abubuwan da ya kamata a duba a ƙara nazari a kansu. Na ɗaya, cewa gwamnati ita ta kamata ta san me ya kamata ta yi a cikin gwamnati, bai kamata malamai su riƙa cin sabon gwamnati ko wani abu ba. Kyautuwa a ce malamai su sa wa gwamnati ido ta yi abin da take ganin ya dace. Magana ta gaskiya, mulkin demokuraɗiyya ya sha bamban da tsarin mulkin musulunci, ɗaya kenan. Na biyu, ko da mulkin musuluncin akwai guraren da shugaba wani abu bai kamata a shiru a ƙyale ba. Domin shugabanninmu musamman waɗannan 'yan demokuraɗiyya ɗin, yin shiru akan duk abin da suke shi ke sawa suke taka mai inda suka ga dama. Abu na biyu, abin da malam ya ambata na cewa ainihin wato ba a yi bai'a ba, bai kamata mutum yana daular musulunci ba. Na yi mamaki da malam ya kira Najeriya da daular musulunci.
Don ba a kiran daula da daular musulunci sai dai idan shugabanta shugaban musulunci ne da tsare-tsarenta tsare-tsare ne na musulunci. Duk da yake malam yayi hasashe game da yadda aka so a ɗauko tsarin shari'ar musulunci a Najeriya. Da ba a cimma haƙar ruwa ba. Ƙasa ce da ta haɗa tsakanin musulmi da Kirista. Gaba ɗaya turawan da suka kawo demokuraɗiyya ba su gamsu cewa Najeriya daular musulunci ba ce. Kai ko da Saudiya in dai za a yi demokuraɗiyya za su taɓa kiranta da suna daular musulunci ba. Balle ƙasar mu ta Najeriya wacce ta haɗa tsakanin musulmi da Kirista da bamaguji. Da haka akwai, ina ganin bai kyautu ma a kira Najeriya da sunan daular musulunci ba. Na'am, a kira ta da suna ƙasar da take da musulmai da yawa. Amma kuma ta fuskar shugabanci ba musulman ƙasa ba ce. Tsarin shugabancin Najeriya ba magujan tsari ne, ba tsari ne na musulunci ba, ba tsari ne na kiristanci ba. Da haka nakan yi ƙalubale ga malaman da suke kira da a zo a ɗauko ƙa'idojin shari'ar musulunci a ɗabbaka akan mulkin demokuraɗiyya. Ina nufin ɓangaren biyayya ga shugaba, su ce dole irin waɗancan sharuɗan na biyu shugaba biyayya su ne dai za a ɗabbaka nan. Gaskiya akwai kuskure. Abin da sa na ambaci haka shine daga cikin sharaɗi na shugaba a musulunci ya zama shugaba. Amma dokar Najeriya ita ko ba haka ba ne, da musulmi da kirista za su iya zama shugaba. Sannan kuma daga cikin tsare-tsaren daular musulunci ba a samun shugaba guda biyu, ba a samun shugaba ɗaya ne. Dama mu a Najeriya shugabanni biyu ne, shugaba da mataimakinsa. Sannan daga cikin tsarin duk dai in ka fara bibiyar abin za ka ga bambancin a fili yake. Da haka yana daga cikin abin da bai kyautu a ce malaman addini suna yi ba, su yi ƙoƙarin ɗauko shugabancin musulunci su ɗabbaka akan tsarin demokuraɗiyya, wanda ba za su taɓa haɗuwa ba. Shugaba na musulunci na daular musulunci yana jihadi na yaɗa addinin musulunci, ko dai jihadi na ainihin wato ko ƙarfi, ko kuma jihadi na amfani da dukiya da ilimi domin ciyar da addini. Amma shugabannin demokuraɗiyya ba wannan suke ba. Asali ma suna iya gina coci-coci, su gina gidajen rawa da gidajen giya, duk suna iya yi. Dokar ƙasa ta ba su dama. Suna da ainihin wato ko tsarin mulki kuma da ma yanda suke tafiya, ba ma wai dan tsarin ya ba su ba, zaɓin kansu ne dan su janyo kansu mabiya, suna iya ware maƙudan kuɗaɗe su hidimta coci. Wanda kuma tsarin musulunci duk abin ba haka yake ba. Kaga kenan alakanta abin da shi akwai wani nau'i na wato ko haɗa abin da ba mahalli ɗaya ba ne ba. Da haka nake ganin ba wani dalili da sa a ce wani malami sai yayi mubaya'a ga wani shugaba na demokradiyya. Domin bai'ar demokradiyya tana fara ne tun daga lokacin dangwala zaɓe. Bai dangwala masa ƙuri'a ba, ba zai sa ba kuma a ce dan ya ci mulki a ce dole sai ya shiga tawagarsa ko ya goyi baya. A'a, bai kamata ba da ya zama dan tawaye ya haddasa fitina kamar da shi malam yake ƙoƙarin ishara. To amma kuma shin kalubalantar gwamnati akan abin da bai dace ba da bata shawara yana iya zama fitina? Sannan idan muka duba abin da kyau, ba ɗauko bayanin barista Isaac, duk da yake malam ba da shi yake ba tunda bai ambace shi ba, za mu ga cewa ya raba abin gida biyu. Akwai gurin da ya yaba wa gwamnati, akwai gurin da bai yaba ba. Yace akwai abubuwan da aka yi waɗanda ba a kyauta ba, akwai guraren da an ƙwace, sun ƙwace sun mallaka wa kansu da 'ya'yansu, akwai kamar da shi Malam Muhammad yake ishara, akwai guraren da kuma magana ta gaskiya bai kamata a ce an yi haka. Bar mai maimaita gurin da Malam Barista Ishaq ya wannan magana domin mu yi wa kowa adalci.
Waɗansu guraren tabbas an bayar da su akan son zuciya. Wasu guraren an yi son zuciya a ciki. An tare hanya, an tare aji, an tare kaza, wannan ba daidai ba ne. Amma in za a karɓa, a karɓa akan ka'ida, kuma a sani Allah nan, Allah yana nan a madakata. Duk wani hukunci da kai dan kana da power, wannan shugabanni ne na da ko na yanzu, to akwai ranar yawma tubla sara'ir. Abin da kuke ganin talaka ma ba sani ba, akwai ran da Allah zai bayyana.
To bisa wannan nake cewa idan aka samu malamai guda biyu sun yi magana akan wani batu, wannan yayi bayani akan abu yayi tafsili, ya goyi bayan inda aka yi daidai, inda kuma bai dace ba ya ba da shawara a gyara, wanda shi kuma ya goyi bayan abin 100%, ina ganin daidai ta fi kasancewa tare da wanda ya raba abin gida biyu. Don babu wanda yake masumi in ba annaba ba. Kaga kenan ba wata gwamnati da za ta zo faske akwai gurin da za a yaba mata, akwai gurin kuma da za a yi mata gyara kada a samu matsala. Wannan rushe-rushe da aka fara rushe-rushe ne da kamar da barista ya faɗa, wasu guraren akwai abin da bisa hikima shine a yi akasin haka, akwai guraren kuma da wannan abu ne mai kyau, kuma muna goyon bayan gwamnati ta ƙwace dukkan wata kadara da aka je aka sayawa mutane ba bisa ka'ida ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin nagartar da take cikin tafiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Bai yadda a ɗauki kadarar gwamnati a sayawa da wani ba, amma kuma duk abin da za a yi a sara, a riƙa sara ana duban bakin gatari. Wannan ita ce shawarar mu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.